Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Sarki Allah, tsiransa da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin mu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Imam Ibrahim Aliyu Kaduna, ɗaya daga cikin malamai a arewacin Najeriya wadda yake karantarwa a garin Abuja, ya yi tsokaci, shi ma ya faɗi albarkacin bakinsa a kan matsalar zuwan bokaye da suka yi wajen shugaban ƙasar Nijar, tare da caccakan wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. 'Yan uwa masu daraja, zan so ku saurari wannan kalamai da malam ya yi su cikin hikima da isar da saƙo cikin dabara da kuma wayar da kan dukkan wanda ma bai fahimci yaya al'amarin shugabanci yake ba, da yadda shugabannin demokaradiyya da mulkin soja yadda suke runguman kowa a matsayin nasu, ta yadda za ka fahimci idan ka ga wane ya je wajen shugaba wane, ba yana nufin cewa shi ɗin aƙidarsa kenan ba ko kuma ra'ayinsa kenan ba. A'a, sai idan ya bayyana mana cewa aƙidarsa kenan ko kuma ra'ayinsa kenan kafin mu hukunta shi akan abin da muka ga ya aikata. Yan uwa, ba tare da na tsawaita maganganu ba, zan so ku saurari kalaman da shi a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi a lokacin da yake gabatar da karatu jiya, sai ya yi tsokaci akan wannan kadiya din, kuma ya faɗi abin da yake as-sawab ala sawab, abin da yake akan daidai wanda ya fi dacewa mu tafi a kai. Kuma muna addu'a Allah Ta'ala ya ƙara yawaita mana irin waɗannan malamai. Idan masu kallo ba su manta ba, a kalaman da muke faɗa cewa al'ada ce ta malaman nan, a duk lokacin da suka zo karatu sukan samu gaba sai su isar da saƙonni zuwa ga maluma da 'yan siyasa, kuma sukan isar da saƙonni zuwa ga masu mulki da 'yan kasuwa da duk wanda ya kamata a isar masa da saƙo. Muna addu'a Allah ƙara musu lafiya, ya kare mana su malamanmu, Allah ya ƙara mana ɗaukaka. Mu saurari malam.
Kwanan nan mun ji maganganu marasa daɗi, abin babu daɗi, ka rasa ina hankalin bawa yake zuwa a lokacin da yake maganar da ya san Allah zai masa hisabi kanta. Wai an zo an yi magana da wata kafa cewa shugaban ƙasar Nijar ya kawo bokaye. Idan kana shugaba na al'umma, kowa yana da ikon zuwa ya ganka a matsayinka na shugaba, babi na adalci. Idan juyin mulki da ya yi shugaban ƙasar Nijar bai maka ba, ba buƙatar sai ka zauna nan Najeriya kana ƙulla masa sharri, ba buƙatar haka nan. Juyin mulkin sa bai maka ba, eh, ka ja bakinka kai shiru. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Amma kana nan Najeriya, an yi abu a Nijar kuma ka ƙi kai shiru a kai, sai maganganu, kuma maganganun babu hujja ba dalili. Wai ya tara bokaye. Yanda makiɗa ke zuwa ziyara, ƙungiyar mawaƙa, ƙungiyar makiɗa, ƙungiyar kaza, su ma ƙungiyar bokaye suka zo, ba ƙungiya ba ce? Sai ya ce su ba zai gansu ba. Haka ake shugabanci? Ko shaidanu suka yi ƙungiya, kana shugaba sai ka yi mai, sai ka saurare su. Amma malamanmu a Najeriya a nan suka yi ta maganganu marasa daɗi, suna cin mutuncin mutum. Ba haka. Idan shugaban ƙasar Nijar yana da saɓani da shugaban ƙasar Najeriya, wannan tsakaninsu ne ai. Dama da mai demokaradiyya da mai soja ana daidaitawa? Ba daidaitawa. Yani me naka ciki? Bayanan da kake yi cewa ya tara bokaye, in aka tara ka a gaban Allah za ka iya maimaitawa? Jama'a, muna gane wannan? Ka ce lalacewa ƙasa ce ya kawo mana haka. Abin mamaki, walil asafi shadid, a ce ƙasa irin Najeriya da take da ƙarancin za a yi ƙirgen gaskiya mun fi miliyan 300. In dai ƙirgen gaskiya za a yi ƙirga har na daji, mun fi miliyan 300. Amma a ce duk ƙasar nan ba masanin tsaro, ba masanin tattalin arziki, ba masanin siyasar ƙasa da ƙasa, sai Rara mawaƙi. Ka ji wulaƙanci. Duk mutanen da Rara yake magana a madadinsu, waɗannan mutanen ya nuna ba su da daraja. Da suna da mutunci da kima, za a nemo masani ne akan tsaro. Yanzu don Allah, Rara da ba a da tabbacin ya yi primary school, don Allah jama'a, Rara ba a da tabbacin Rara ya yi primary, ana shakka anya Rara ya yi secondary, ba ilimin addini, ba na zamani, kai ba masanin tsaro ba, amma wai kai kake fitowa saboda rashin kunya ka ce wai shugaban ƙasa guda wai ka ba shi kwana 20 ya sauka. Don Allah ka ji rashin mutunci da rashin tarbiyya. Shugaban ƙasa ne fa, Kuma wannan shugaban ƙasar da kake magana, ko da juyin mulki yayi, malam, fa soja ya shiga. Ko da daga anini ɗaya ya je anini biyu, ya je anini uku, ka dai san ai yayi wa ƙasa bauta, yayi wa ƙasa wahala. Yau yana riƙe da ƙasarsa, juyin mulki yayi, ba ruwanka. Ina ya samu mulkinsa, ba ruwanka. Wai kana nan Najeriya kana cewa wai ka ba shugaban ƙasar Nijar Tchiani, wai ka ba shi awa kwana 20 ya sauka, ko ka mai waƙa ka ci mutuncinsa. Akwai tarbiyya cikin wannan? Wai don Allah, mu nan ƙasa wace irin mutane? Kuma mu da wannan yake magana da yawun mu, inda ka san ba mu san ciwon kanmu ba. Yanzu ba mu da masani akan tsaro, ba mu da masani akan tattalin arziki, ba mu da masani akan siyasar ƙasa da ƙasa, ba wani mai ilimi da zai magana. Duk da aka ce jahilin cikinku zai magana madadinku, malam, duk abin da ya kwambalo muku ku kuka so. Ka duba yanda Rarara ya jawo ake cin mutuncin mahaifiyarsa. Abin baya mun daɗi, baya halatta idan Rarara ya yi rashin mutunci a je a ci mutuncin mahaifiyarsa, amma tabbas abin da ya rashin mutunci ne ga wasu mutane. Yau misali a ce ko da cewa kake yi ciyaman na ƙaramar hukumar kai sauka haka, akwai kunya a ciki? Kawai ya sauka, bare shugaban ƙasa guda. Wannan rashin tarbiyya ne wallahi, ba daidai ba ne, kuma bai kamata a ce a sa ido a ƙasa irin wannan, irin haka yana faruwa ba. Amma da yake su masu mulki su kuma suna nasu illa, idan mutum su yake karewa, komin kwabar da zai ya je yi, ko ba haka ba? Komin kwabar da zai ya je yi. Kuma ka san ko ina akwai marasa hankali. Can tsallaken Nijar din ana samun masu hankali suna magana ta hankali, ana samun marasa hankali su kuma suna zagin mahaifiyar Rarara. Me laifinta? Ba abin da taimaka. Hasali bai yiwuwa ka zo ka duba mai shekaru ka zage shi. Ai abin da Annabi ya ce daga cikin abin da aka bin wa ikrami zi shaybal muslim, haka Annabi ya ce ba, da girmama wanda yake da furfura musulmi. Mahaifiyar Rarara din na ai dattijuwa ce kuma ta kai hurhura a kanta. To Annabi ya ce a mutunta mai hurhura musulmi. To kaga bai daidai don shi kuma Rarara ya muku rashin kunya, ku kuma ku zo kuna zagin mahaifiyarsa. Wannan kuma rashin tarbiyya ne. Muna ganewa? Ba daidai ne ba. Wasu irin al'umma ne mu, kuma muna musulunci. Abin da ke ban mamaki, muna musulunci, ba fa komi aka yadda ka faɗa ba, ba komi aka yadda ka faɗa ba. Ka duba wannan ɗan abin da ya faru, alaƙar Najeriya da Nijar alaƙa ce in ba Allah ba, ba wanda ya sanar da ta fara. Eh? In ba Allah ba, ba mai gaya maka ranar da alaƙar Najeriya da Nijar ta fara, ba wanda ya sani. Kuma duk wannan kururuwar da ka gana yi tsakanin Najeriya da Nijar, ka je kasuwar Illela a Sokoto, ka ga 'yan Nijar. Yanzu mutum miliyan nawa ne ɗan Nijar a Kano? Ka san iya miliyan nawa ne ɗan Najeriya yake Nijar? Wani ma ya kira ni yana Nijar a satin da ya ce gashi nan ma yana kasuwanci. Yana Nijar ɗin kuma ɗan Najeriya. So alaƙa ce da ɗaɗɗa, kuma alaƙa ce wadda tsakaninmu, na sha faɗin wannan, da Nijar akwai alaƙa mafi ƙaranci ka faɗa kamar abu guda shida. Na farko, musulunci ya haɗa mu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Akwai abin da ya kai wannan? Ya haɗa mu. Abu na biyu da ya haɗa mu, haɗa harshe. Mafi yawansu suna jin yarenmu, muna jin me yarensu, muna magana da harshe guda, ko da ana da bambancin lahaja. Kuma wannan abu ne muhimmi a wajen gudanar da al'amura. Abu na uku, akwai alaƙa ta kasuwanci, saye da sayarwa, wanda alaƙa ce har da wanda yake ba musulmi ba kana yi, bare kuma wanda kuke musulmi tare. Ko ba haka ba? Ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Sannan alaƙa ta haɗa mu ta maƙwabtaka tsakaninmu da ƙasar Nijar. Makwabtanmu ne, kusan jiha takwas, kusan zuwa tara ma a Najeriya duk ana da boda da Nijar. Sannan auratayya, ina jin bai kai wata 3 ba, 2, 3, ɗan uwana, abokan wasa muke da shi, ya aurar da ɗiyarsa a Nijar. Ana ganewa? Shi kuma wanda ya auren mawa dangin mahaifinsa ne, bi ma'ana da mahaifin wancan da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya. Ana gane abin yadda yake? Wannan ba alaƙa ba ce? Ka san aure nawa ne na Nijar ya zo Najeriya? Ka san aure nawa ne na Najeriya ya tafi Nijar? Duk zaka je ka kakkashe waɗannan auren ne, hai ko ka samu aiki. Alaƙa auratayya. Daga cikin alaƙa akwai alaƙa ta jini. Akwai gidan da aka raba biyu, kamar wanda na misali ɗin nan. Rabi suna Nijar, ƴaƴan mutum da ya fa, rabi kuma suna Najeriya. Musamman ƙabilar Zabarmawa, ga su a jihar Kebbi, ga su a jihar Sokoto, ga su a kaza, ƙabilar Zabarmawa, ga su a tsallaken Nijar.
To ya za kai? Kuma 'yan uwan juna ne, yaya yana Nijar, ƙani yana Najeriya. Kawai wani kururuwa ce ta shedan, ba wani rigima tsakanin Nijar da Najeriya. Matsala dai ta juyin mulki an riga an yi. In abu ya faru haka, lokacin da aka yi juyin mulkin nan, ni da farko Allah sani ban ji daɗin sa ba, amma ni ta inda na kalli abun, kada ƙasar Nijar ta faɗa cikin yaƙi. Wannan kawai shine damuwata. Da Allah ya taimaka abun ya yiwu lafiya, muka ce to Allah ya sa aka ya zama alkhairi. In abu ya riga ya faru, addu'a ake, Allah ka sa ya zama alkhairi. Amma wasu maganganu marasa tsarki ba daidai ba ne, kuma ba su taimakawa wajen ƙulla kyakkyawar alaƙa. Misali, hatta wanda ba su da tsarkin harshe daga wancan tsallaken, sai da na ji yana cewa malaman Najeriya sun rena 'yan Nijar. Wannan magana ban ji daɗinta ba, kowa san ba haka ba ne. Idan aka same ni da kuskure, ni ba ni wakiltar malaman Najeriya, ni ne kuskure. A ɗora man laifi ni kaɗai, amma aka ɗora wa malaman Najeriya ko mutanen Najeriya ba su ganin mutuncin mutanen Nijar, mutanen Nijar ba su ganin mutuncin mutanen Najeriya. Wannan ai ba daidai ba ne. Barin irin su Rara suna magana yana kawo lalacewa alaƙoƙi. Ana ganewa? Da ire-irensu. A bar marasa iliminku su za su yi magana. Amma misali irin su Sheikh Ilyas na Nijar da irin su abin nan Malam Yakub Ibrahim da sauran bayin Allah wadda ban iya kama sunansu ba, suna da yawa, sun yi maganganu, Allah ya saka musu da alkhairi, na haɗa kan al'umma, na kuma kawo al'umma ta ci gaba, a samu ainihin ci gaba. Na ji daɗin ganin Sheikh Kabiru Haruna Gombe, yanzu haka ina jin yana Nijar ɗin bai dawo ba, da irin su Sheikh Barista Ishaq suna can, irin su Professor Mansur Isa Yelwa, irin su Dr. bin nan Dokaji da sauran malamanmu. Allah ka dawo da su lafiya. Wallahi idan na ga ɗan Nijar, ɗan Nijar, ba ni da tantama cewa wannan ɗan uwana ne. Wannan shine gaskiyar magana, jama'a. In ya zo ƙasar nan, gidansa ya zo, in na tafi can, gidana na zo. Wannan shine gaskiyar da ya kamata mu ga kanmu gaskiya, kuma mu tsarkake harasanmu, mu kiyaye bakunanmu wajen cin mutuncin juna. Ana wa juna gori, Najeriya ta fi arziki, Nijar ta fi arziki. Me aka gaya maka anan? Inna akramakum indallahi, an ce aganakum? An ce inna akramakum indallahi aganakum? Eh, an ce ashharukum? Me aka ce? Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan shine asali, kuma shine abin da za a yi itibari a lura da shi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Don haka kiranmu na kullum, kiranmu ga irin wannan haɗaka da ake da ita, don Allah, ko an samu wata magana tsakanin shugabanni, musamman Najeriya, Nijar, ku bar su su yi tsakaninsu su warware. Mu mabiya mu ja bakinmu mu shiru, don Allah, don Allah. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mu daina karɓan marasa ilimin cikinmu su za su yi magana a madadinmu. Wannan baya haifar da ɗa mai ido. Ana ganewa? Ka duba ƙasashen Larabawa inda aka haifan musu da hatsaniya. Allah ka zaunar da mu lafiya.
Wannan fa ita ce zance wadda take ala sawab, wadda take na daidai, wadda take kan tafiya akan tafarkin daidai. Shi shugaba kullum ba za ka hukunta abin da ya aikata da cewa shine asalin kuskure ba. Daga bisani kuma za ka iya gane cewa shugaba zai iya yin da'awa a lokacin da bokayen nan suka je wajensa da 'yan duba, da ba muna kare shi ne don 'yan duba ko bokaye sun je wajensa ba, ba shi ba ne kwata-kwata, ba haka muke nufi ba. Abinda muke ƙoƙarin nunawa shine waɗannan shugabanni ba suna tafiya ne akan tsarin Ƙur'ani da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wani mulki ne musamman 'yan demokaradiyya, shi kuma soja dama yakan yi mulkinsa ne yadda ya masa kawai. To yadda ya masa kuma kaga ba za ka iya cewa dan ya tattaro bokaye sun je gurinsa da 'yan duba da 'yan garaya ya nuna cewa ra'ayinsa kenan ba. Daga bisani kuma, 'yan uwa masu albarka, sai gashi mun ga shi shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya tara makaranta Alƙur'ani waɗanda suka sauke Alƙur'ani, kuma aka yi yanka domin neman albarka da tawassuli da wannan karatu da aka yi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki don neman tsari da wa ƙasa Najeriya da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To wannan ya biyo baya ne zuwan waɗannan bokaye wajen shi shugaban ƙasar Nijar Sannan hakan yana nufin ya zamo tamkar martani ne ga wancan, shi ya tara bokaye, shi kuma ya tara malamai, an yi sauka, an yi karatun Alkur'ani. To fatanmu dai Allah Ta'ala ya karɓa mana irin waɗannan ayyuka, ya sa domin sa muke yi. Yan uwa.